Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya yi zazzafan karatu game da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duba da yadda yacca watan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kama, an samu wasu malaman Wahabiya, Salafiya, Izala har sun fara suka ga maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya fito yi karatu tare da Sarki Zaki a shafin Sarki Zaki, ya tabbatarwa da duniya cewa maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama fa ba bid'a ba ne, inda ya zayyano hujjojinsa, ya zayyano zafafan hujjoji wanda suke nuna cewa maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya halatta, tare da tura kuma saƙo zuwa ga Wahabiya, Salafawa, 'yan Izala. Ku kasance tare da mu a wannan tasha tamu mai albarka don jin cikakken wannan karatu na Sheikh Abul Fatai Sani Attijani akan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya yi sakamakon harin da 'yan Izala suka fara kaiwa maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya yi wannan karatu tare da Saidi Sarki Zaki kamar yacce muka ambata a baya. A yi sauraro da kallo lafiya.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, lokaci ya kai, gashi nan muna tare da Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani, zakin faida, wanda muka yi alkawari za mu zo muku da karatu a haka mai take Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam dole ne. Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba bid'a ba ne, astaghfirullah lazim. Mai take Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba bid'a ba ne. Saboda in ya shigo, muka shigo watan maulidi, kake ganin kowa yake kawo wasu zatuttukansa, kuma kowane shekara su sha na fitowa da sauran malluman mu na ɗarika, ana fitowa ana fahimtarwa. Sa'an nan kwanaki kuma shi Dr. Bamba malamin Izala ne, wannan kowa san asalin shi tun daga Ghana har Kano. To, Allah ya Allah ji kansa da gafara. Sa'an nan shi da kansa kamin ya wafati, kamin ya bar duniya, ya yi wani zantuttuka akan maulidi. Sa'an nan kana ganin hankalin wasu yana sakewa, amma kan haka ba da tsawaitawa ba, za mu ɗauki abin magana mu je zuwa ga Maulana Shabu Fatai, wannan halka ta ɗaya kenan a cikin wannan sati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, shayi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sarki Zaki, masoyin Annabi.
Sallallahu alaihi shayi, ai ka gama da ni. Wai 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 wai, sallallahu alaihi wasallam na
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da ƙoƙari, sannan mu da himma.
Duka ne, duka ne, barka ne.
Sannan muna yi wa dukkan yan uwa masu kallon mu da sauraron mu gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq. Nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. A gurguje, Sarki Zaki.
Na'am.
Ina ƙara maimaita kamar yadda na faɗa a Kuromo. Ina yi wa dukkan musulmai waɗanda suke masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam murna da zagayowan wannan wata mai alfarma na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, watan da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinsa, wanda shine watan da ya fi dukkan watanni saboda aihuwan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikinsa. To, alhamdulillah, a gurguje abin da za mu shiga shine muna kira ga dukkan musulmai al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su yi amfani da damar da suke da ita a wannan wata, musamman wanda Allah ya buɗaɗa musu, su ji tausayin waɗanda ba su da shi, su taimakawa waɗanda suke gajiyayyu da marasa lafiya da marayu da waɗanda duk Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka daman zaka iya taimakawa. A yi amfani, dukkan wani wanda yake cikin buƙata ya fahimci cewa watan aihuwar rahaman halitta ya zo, yanda Allah Tabaraka wa Ta'ala Ya kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu aiko ka ba sai dan ka zamanto rahama wa dukkanin halittan Allah gaba ɗaya, dukkanin halittan Allah.
Mm.
A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya tambayi Sayyidina Jibrilu alaihi salam, yake cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ni rahama ne ga dukkan talikai, shin ni rahama ne gare ka?
Mm.
Mala'ika Jibrilu ya ce ƙwarai da gaske annabi, kai rahama ne, ni ma rahamar ka ta shafe ni, saboda da kullum ina cikin khaufi da tsoro, ban san yaya ƙarshe na zai kasance ba, amma da Allah ya aiko ni da faɗinsa zuwa wajen ka muta'in thamma amin, cewa ni mai biyayya ne kuma ni amintacce ne, sai na san na shiga cikin amincin Allah.
Mm.
Duk wanda Allah ya amintar da shi to baya azabtar da shi. Yace wannan rahamar ka ce ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To mala'ika Jibrilu ma yana cikin wannan rahaman. Dan haka yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya masa cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Ya kamata mu jawo irin waɗannan halayen, a duba waɗanda suke da hali, a duba asibitoci me ake da shi, waɗanda suna asibiti suna kwance rashin lafiya ba su da kuɗin da za su yi jinya, a wasu suna buƙatan za su yi aure ba su da halin abin da za su aura, wasu suna buƙatan a yanzu mafi yawan halin da ake ciki wasu suna neman abin da za su ci.
Haka ne?
Za ka iya ganin kamar yadda muke jin labari daga wasu, ba mu dai gani ba amma mun ji labari daga wasu, za ka ga an ce mace sai ta fita ta yi lalata, iyazan billahi, iyazan billahi, Allah ya tsare, a ce sannan ta samu abin da za ta ci, ta zo ta ci ita da 'ya'yanta ko da wani abu makamantan haka. To muna ba da shawara ga masu hali, ga duk wanda Allah ya horewa, ya taimaka da abin da ya sawwaka, ya fara duba makwabtansa, ya duba 'yan uwansa. Ba sharaɗi ba ne sai ka zama mai kuɗi da yawa, sai ka mai kuɗi da yawa sannan zaka iya bayarwa.
Na'am.
Idan kana da 10,000 kaga wani yana buƙatar ₦500, zaka iya taimaka masa. In kana da 500 kaga wani yana buƙatar ₦50, zaka iya taimaka masa. Mutum ya ajiye a ransa ya yi wannan saboda murna da samun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta hanyar taimakon al'ummarsa. Abu na biyu, mai ƙoƙari mu kwatanta wato sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake karanta mana a guraren maulidi, haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, juriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kau da kai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kyauta irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waɗannan duka mu haƙuri ƙoƙari mu kwatanta su a wannan. 'Yan kasuwa a sassauta a rage, watan maulidi ya shiga, jama'ar annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin damuwa, suna cikin kunci. A ji tausayin al'umman manzon Allah, su ci albarkacin annabi Muhammadu daga wajen ku. Ku sassauta kaya, ku rage kaya, ba dan komai ba, duk wanda ya rage ko naira biyar biyar ne ka rage, ka ce ka yi wannan saboda albarkan annabi, ka tausaya wa al'umman annabi, ka ga yadda Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimake ka, zai ji kanka, zai yalwata arziki, zai yalwata maka arzikinka, zai albarkaci bayanka.
Mm.
Duka waɗannan likitoci a asibiti, ba sai ya zama da kana on duty ba, za ka iya zuwa ka dinga shiga ana duba majinyata ko ba su da ko sisi.
Na'am.
Wannan ka yi shi ne saboda watan aihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a duba su, a ba su magani. Waɗansu waɗanda suke da hali a sayi magunguna a kai asibiti kyauta, da dai sauran ayyukan alkhairi. Duka wannan a yi shi saboda annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu.
Kuma mu koyi da manzon Allah, mu karanta sirarsa a gidaje, a yalwata wa iyali, a rage fushi, a zauna da iyalai, a buɗaɗa musu su ci mai kyau, su sha mai kyau inda hali.
Jama'a ku yi haƙuri, a networking Sheikh Abdul Fatah zai dawo. A topic da muke tattaunawa mai take Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba bid'a ba ne. To masha Allah, Sheikh ya dawo. Eh, Sheikh ya dawo. To Sheikh, na'am.
To wannan ne muke kira, alhamdulillah. To sarki, mu shiga cikin maudu'in mu kai tsaye, abin da muke so mu yi magana a kai.
Na'am.
Allah tabaraka ta'ala yana gaya mana a cikin Alƙur'ani, yana cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Qul, ka gaya musu ya Rasulullahi, bi fadlillahi, saboda falalan da Allah ya musu, wa bi rahmatihi, da rahamar da Allah ya ba mu, fa bidhalika falyafrahu, saboda wannan abin su haɗu su gwada farin ciki su yi murna, huwa khairun mimma yajma'una, yafi dukkan abin da za su tara.
Sallallahu alaihi. Mm.
Fadlullahi al-islam, rahmatullahi annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce mai farin ciki, Allah ya ce mai farin ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun fahimta cewan sarki su ɗin nan Ba sai an zo an ce musu su yi farin ciki da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Daga gurin iyayenmu sahabbai muka fara ganin farin ciki da manzon Allah, wanda lokacin da suka yi farin ciki da manzon Allah sai da Allah ya yi wa mala'iku alfahari ya ce ga wasu bayi nan suna ambatona suna farin ciki da samuwan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da Allah ya gaya wa mala'iku ya ce ina muku gori ga wasu bayi na suna ambatan Allah kuma suna farin ciki da samuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Manzon Allah ya ce a hadisi wanda al-Imam an-Nasa'i ya rawaito, al-Imam Muslim ma dai ya fitar da hadisin.
Na'am.
Amma mu ɗauki ruwayan al-Imam an-Nasa'i ga abin da yake cewa hadisin Muawiya, wanda Muawiya da ya zo yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kharaja alaina ala halaqatin. Manzon Allah ya fito sai ya same mu ala halaqatin, mun yi zobe, mun taru a guri ɗaya. Ya'ani min ashabihi, ya ce abin da yake nufi sahabban manzon Allah mu ne muka taru a guri ɗaya muka yi zobe muka kewaye wannan gurin. Faƙala, manzon Allah sai ya tambayi sahabban da suke zaune ya ce ma ajlasakum, me ya zaunar da ku a nan? Qalu, sahabbai suka ce jalasna, mun zauna ne na du'ullaha, muna ambatan Allah, wa nahmaduhu, muna gode masa, alama hadana lidinihi, a bisa shiryar wanda Allah ya yi mana zuwa ga addininsa. Sannan abu na biyu, wa manna alaina bika, muna kuma farin ciki da baiwar da Allah ya yi mana na samunka. Allahu akbar.
Bar na'am.
Wa manna alaina bika, muna farin ciki da baiwar da Allah ya yi mana na samunka. To a nan za mu ga annabi shine mai tabbatarwa, shine mai korewa.
Na'am.
Bari mu ji manzon Allah ya kore, ya ce kar ku yi, bid'a ne, ba a farin ciki da samuna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai sahabbai suka ce, annabi sai ya ce, ƙala sai ya ce Allahu ma ajlasakum illa zalika. Yanzu ina gama ku da Allah, kun tabbatar ba abin da ya zaunar da ku sai wannan abin da kuka faɗa. Ƙalu suka ce Allahu ma ajlasana illa zalika. Suka ce wallahi mun tabbatar ya Rasulullahi ba abin da ya zaunar da mu, kawai wannan zikiri da hailala da wannan kiran Allah da kaga muke yi farin ciki ne saboda Allah ya ba mu kai. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, in ji sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, manzo Allah sai ya ce amma inni lam astahlifkum tuhmatan lakum. Manzo Allah ya ce kar ku ga na sa ku ku rantsi, na ce ku rantse ku gaya min me ya zaunar da ku, ba na ce ku rantse ba ne dan ina zargin ku ko dan ina tuhuman ku. Wa inna ma atani Jibril alaihi salam. Manzo Allah ya ce mala'ika Jibrilu ne ya zo guri na, fa akhbarani, ya bani labari, anna Allah azza wa jalla, ga Allah madaukakin sarki, yubahi bikumul mala'ika, Allah yana alfahari wa mala'iku da ku saboda kun zauna kuna ambatansa kuna farin ciki da samuna.
Allahu akbar.
Wannan kuma hadisi ne sahihi, hatta Albani ya inganta shi. Muna kawo Albani ne don sun yarda da shi. To
A wana Albani dai na
Albani dai wannan Albani Bature ba na Albania.
Okay, ya inganta wannan hadisi.
Nasiru Ya inganta wannan hadisin. So
Kuma bai yarda da maulidi ba.
bai yadda ba, amma kuma ya inganta wannan hadisin. To kaga wannan hadisin in dai da adalci da hankali da tunani, in mutum ya ji wannan hadisin aka ce mai ya inganta, ai zai zama na cewa to me hikiman kushe yin maulidi, me hukunci, me hikiman ka kushe maulidi? Abu na biyu, hadisin nan wanda yake sanannen hadisi mun sha faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an tambaye shi, ya rasulullahi, mun ga kana yin azumi ranar Litinin, me yasa kake yin azumi? Manzo Allah ya ce zaka yawmun wulidtu fihi, a wannan ranar Litinin din aka haife ni, dan haka nake yin azumi. Kaga annabi sai ya bayi ta'alili, ya ba da dalili dan me yasa yake yin azumi, ya ce dan a ranar aka haife ni, kuma da kalmar maulidin zaka yawmun wulidtu fihi, a wannan ranar aka haife ni. To in ka zo kana inkarin maulidi, in mun dawo ta janibin lugha za mu tambaye kan an ce al-maulidu yana ɗaukan ma'anan gurin da aka yi aihuwa, gurin da aka haifi annabi. Al-maulidu yana ɗaukan ma'anan lokacin da aka haifi annabi. Sai mu ce maka wanne kake inkari? Wanne kake inkari? Gurin da aka haifi annabin ne babu maka ƙarya ce, ko lokacin da aka haifi annabin ne shi ma dai babu, ba a haifi annabin ba? In mutum ya zo ya ce a Ni abin da nake inkari, mutum ya yi wani abu da sunan ibada dan maulidi, sai mu ce annabi ya yi azumi. To me yasa ba kwa yin azumi, taro muke? Sai mu ce oho, to anan mu tabbatar da abu ɗaya, ma'ana ka yadda da maulidi.
Na'am.
Ka yadda da maulidi, abinda baka yadda da shi ba taruwan da muke yi maulidi. To mu fara karrara wannan. Eh, ni na yadda da maulidi, zan yi Maulidin Manzon Allah ta hanyar azumi. Labas, je ka yi azumin, ka bar mu mu yi taron. Muhallu shahid dai ka yi maulidin.
Na'am.
Muhallu shahid ka yadda ka yi maulidin. Wannan shine abin da yake tafiya. To anan kafin na tafi, sarki zaki, a gurguje, abin da nake so in dawo da hankalin mutane jikinsu, musamman su wahabiyya da Allah tabaraka ta'ala ya jarrabe su da wannan ciwo na kin maulidi saboda wani guba da suka haɗiya na kin annabi. Abin da nake so in nuna musu su lura, idan ka zo kana cewa maulidi da sunan bid'a ne ba za ka yi ba, to billahi alladhi la ilaha illa za ka yanka malamanka, saboda ai abu ne da aka shigo da shi a addini, yanda suke faɗa, an shigo da shi a addini, wannan abun bid'a ne kaza. To barin baka wani misali, yan uwa su ya in karanta wannan a gurguje, sarki zaki.
Na'am shak.
Mun sha karanta shi a fejin nan. Du'a'u khatmil Qur'an, misali ne zamu bayar dan abin ya bayyana. Du'a'u khatmil Qur'an, addu'a na khatamar alqur'ani a cikin sallah da azumi, a ƙarshen azumi in an zo ana su tarawihi suna me, an zo an sauke alqur'ani a cikin sallah, a ji kalmar, a cikin sallah a yi addu'a don rufe alqur'ani. Me hukuncin wannan abin? Na farko dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su yi ba. Gaba ɗaya duk wanda ya ce maka an yi wannan abin bid'a ne, kaga tunda annabi bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba, bayi da wani mafaka da zaka sa shi sai dai ka sa shi a mazaunin bid'a.
Ya, na'am.
To bari ka ji karatun da nake so mu yi, mu tsallake a maganar Bin Baz, mu tafi gurin Usaimin. Da aka tambayi Usaimin, bari ka sha mamaki, sai ya ce ana aqulu, ya ce abin da zan ce, aqwa ma warada fil khatmati, mafi girman abin da ya zo mana akan addu'ar rufe alqur'ani a cikin sallah, ya ce shi ne ma ruwiya an Anas ibn Malik, shi ne abin da aka rawaito mana daga Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu, annahu iza arada an yahtuma alqur'ana, Sayyidina Anas in yana so yayi khataman alqur'ani, ya rufe alqur'anin sa, jama'a ahlahu, sai ya tara iyalansa, wada'a fi baitihi, sai yayi addu'a amma a cikin gidansa, fi ahlihi, a cikin iyalansa, fakat kawai. Kaga du'a'u katmil qur'ani da ake yi a masallatai ne aka tambayi Usaimin, ga masallatai, ga limamai, ga harami, masallacin Makka, masallacin Madina da sauran masallatai, ana yin addu'ar rufe alqur'ani a cikin sallah. Sai ya ce to mu dalilin da muka samu kawai shine Sayyidina Anas bin Malik yana tara iyalansa amma a cikin gidansa yayi addu'a, kuma shi ma ba a cikin sallah ba, yayi addu'a. Iya abin da muka samu kenan. Sai ya ce wa amma fi salati, amma addu'a a cikin sallah, addu'ar khatama alqur'ani a cikin sallah, fa ma sami'tu bihala an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ban taba ji an rawaito daga annabi ba, wala an ahadin min sahaba, ba a taba rawaito ta daga ɗaya daga cikin sahabbai ba.
Sallallahu.
Lakin istahabbaha ba'dul ulama. To anan ne karatun nake so ya fito. Lakin sai dai istahabbaha ba'dul ulama, wasu malamai ne suka ga yana da kyau. Fal mas'alatu mas'alatu khilaf, wannan mas'alan ta addu'a a cikin sallah mas'ala ce ta saɓani bainan nasi, a tsakanin malamai. Fa idza kana ba'dul ulama'i, idan an samu wasu malamai, wasu daga cikin malamai, istahabbaha, suna ganin wannan addu'ar tana da kyau. Wa kana al-imamu alladhi nanu nusalli wara'ahu, limamin da muke sallah a bayansa, yara zalika, yana ganin wannan addu'ar a cikin sallah tana da kyau, falnattabi'ahu, sai mu bi wannan limamin. Amma kaununa na shuzzu an jama'atil masjid, amma ya zamana cewa mun ware daga jama'an masallaci saboda muna kallon annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, au na takallafu, ko mu zauna a gida, wala na ati, ba za mu zo mu yi sallah a bayan wannan limamin da yake addu'a a cikin sallah ba. Fa haza khata'u, yace wannan kuskure ne. Ma damatil mas'ala mas'ala khilafiyya, matukar wannan mas'alan mas'ala ce ta saɓani, wasu suna ganin yana da kyau, wasu suna ganin bai da kyau. Sai ya ce wa ana hadirun, amma ni dai kan zan zo, fala yanbaghi an ashuzza anin nasi, bai kamata in ware kaina daga cikin mutane ba. To karatun da zamu cire a nan, addu'a, kaga batun ka ce ba ibada ba, a addu'a na farko ibada, na biyu a cikin sallah, na uku lokacin watan Ramadana.
Amma fa annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba.
Sallallahu. Mm.
Menene hujjan Malam Usaimin? Yace an samu saɓani a tsakanin malamai. Wasu suna ganin yana da kyau, wasu suna ganin bayi da kyau, amma mu mun yadda mun bi malaman da suke ganin yana da kyau.
Mm.
To sarki zaki, ɗauko maulidi jawo mana shi. Maulidi idan an jawo shi zaka ga malamai sun rabu gida biyu, ba haka ba ne?
Eh, haka ne.
Wasu suna ganin yana da kyau, wasu suna ganin bai da kyau, bid'a ne.
Mm. Mm.
To idan an tashi, idan da gaske ne abin da muke so wahabiya su yi, yanda suka yi akan mas'alan addu'a a cikin sallan nan, wanda kaga shi maulidi dan wannan ya fi hadari, wannan a cikin sallah aka ce, kaga hatsarin sa yana da yawa.
Mm. Na. Mhm.
Kuka yadda cewa an samu saɓani, amma kuka ce ba laifi in mutum ya ga dama ya zaɓi malaman da ya ga dama. To ku yi haƙuri, ku kwantar da hankalinku, mun zaɓi malaman da suka ce maulidi yana da kyau. Ku da kuke ganin bid'a ne, ala raka taki gona, ku sauka lafiya. Kamar yadda kuka ce kun zaɓi addu'a a cikin sallah, malaman da suka goyi bayan haka kun zaɓe su.
Am.
To mu ma ku bar mu dan Allah dan Annabi. Alal aƙalli daga yau abin da muke so mu ji wahabiyawa sun kama bakin su. Mu wallahi ba ma maulidi, amma ku da kuke yi kuna da malamai, kuna da kuma magabata, Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a. Sai ka ja baki kai shiru. Amma duk wanda ya ƙara zagin maulidi bayan wannan abin da aka yi, to tataccen munafiki ne. Sai ka fara kafirta malamanka tukunna su Ibnu Usaimin.
Eh. Ta waje. Na'am. Mm.
Eh, to ai sarki zaki, hankali bai kama ba. Ta ya za a yi a ce ga malamanka su sun ce ga abu, sun faɗa da bakin su annabi bai yi ba, sun faɗa da bakin su sahabbai ba su yi ba, sai suka ce amma malamai sun rabu gida biyu.
Na.
To shikenan, kai ba an ka zo maulidi annabi bai yi ba misali, sahabbai ba su yi ba misali, wanda mu yanzu mun san annabi yayi, wallahi sahabbai sun yi, kamar bisa hadisan nan da muka kawo, annabi yayi, sahabbai sun yi.
Mm.
To kaga yanzu idan ka lura sarki zaki, tun da gane mun fi su ƙarfin hujja, ga manzo Allah an tambaye shi dan me kake azumi, ya ce zaka yawmul wulidtu fihi. Ga sabon manzon Allah, me ya zaunar da ku? Suka ce mun zauna ne muna ambatan Allah saboda bai wanda ya mana, muna gode masa akan samunka, akan samunka. To ai kaga wannan akwai hujja karara sama da wanda ya tabbatar wa kansa cewa manzon Allah bai yi du'a wa khatimul Qur'ani ba, bai yi addu'a a cikin sallah ba, kuma ya ce zai yi. Sannan kuma kai kake kawai mai maulidi.
Shai shai in za duba karatun da ka ɗauko kwanan da yake mu bize a kan cewa salatul kaza, salatul fatih, salatul Ibrahimiyya, ai an ce ai wanda ta fito a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi daraja, ko ba ka ba?
Eh.
To yanzu ga du'a hatimul Qur'an bai fito ga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma ga maulidin ya fito ga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ranar da aka haife ni. To shi yasa ai kamar wannan kenan.
To kaga ai duk abin san zuciya ne. Wato wannan mas'alar sarki, abin da ya sa mu ɗan yi wani tsokaci a nan dangane da mas'alar nan ta salatul fati da salatai da kuma salatul Ibrahimiyya.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Ka san shi daɗin mutum in kana da manya waɗanda kake jin maganansu.
Na'am. Na'am.
To ko da kana da wani abu da yake ranka, sai ka haƙura saboda ƙila za su yi hangi wani abin da kai baka hanga ba.
Kaji. Na'am.
An samu wasu daga cikin malamanmu suka ce da Allah sun fahimci cewan ɗarkaniya ya yi yawa. Ka san wannan social media ta ba mutane dama.
Mm.
Kowane kare da doki in an zo ana maganan addini saka baki yake.
Na'am, na'am.
Kowane kare da doki za ga mutum kawai ya ɗan gama maybe ɗan jami'ar sa, wani ma ɗan haya islam ɗinsa, ya ɗan iya ƙala zahaba karaja, kawai sai ya ɗauka zai iya sa baki a matsalan addini.
Mm.
Lokacin da likita yake magana ba zai iya yin magana ba. Lokacin da injiniya yake magana ba zai iya sa baki ba, amma an zo ana maganan addini kuma zai iya sa baki saboda jahili ne. Alal aƙalli ya haƙura ya bari sai ya samu takassusi. To amma matsalar na biyo mata ta wani guri.
To.
Eh, na biyo mata ta gurin da jahili bai isa ya sa baki ba. Eh, matsalan salatul fati da salatul Ibrahimiya ba.
To. Eh.
Duk wani a da malam ya ce malam wane mun ga dan na gan da masu dogon gemu da gajerun gemu da masu dogayen wando da gajerun wando.
Ka masa wani ka masa wani tanadi daban kenan.
A'a sarki zaki, rubutu ne. Yanzu haka na rubuta yafi shafi 30 gashi.
Oh to. Ma
Littafi zan bankaɗo ta in ga wanda ya isa ya zo ya tare ni.
masha Allah. Na'am.
Eh, ga littafi Kashfu Sitari an Afdalis Salawati alal Habibil Muhtar sunan littafin.
Allahu akbar. Na'am.
Eh, Kashfu Sitar an Afdalis Salawati alal Habibil Muhtar, mas'alan salatul fati an ce kaza.
Eh. Ah, shai ya kamata mu buga mu buga wannan littafi.
Ba sa'an ka ba ne ni in kana ganin ka isa zan ɗoni tawada ɗona kai ma.
In na zo misali na sa data, kai ma kana ganin zaka sa data in yi magana ka yi, to ba laifi.
To,
Sa'ur'ifu makhatiba ya ra'i, e zan sa hancin alƙalami na haɓo, kai ma ka sa hancin alƙalamin ka haɓo, ba shikenan ba? Kaga wannan sai ya zama na jahili an cire shi a filin dagan, sai wanda yake ganin gwiwarsa ta yi ƙwari.
to shi ke. Na'am.
Amma ba haka ba, ilimi ya zama hauka kawai. Abu da ya tabbata a musulunci, kaga mutane kawai malam sun haukace, wawaye, ba su san ma me suke yi ba, saboda kawai ka dan je ka dan gama ya islam ɗinka ko ka dan yi digirin ka, a zo ana maganan ilimi kaga kowane kare da doki yana iya sa baki.
Na'am. Na'am. Shi yasa ita wannan yanzu an yi rubutu kenan, yanzu za
Kowane kare da doki. A ana kai, ana kai, ana kai ƙwarai da gaske.
ana kai za a buga za na masha Allah.
Ko yanzu da ka kira ni da nace maka na mance, rubutun nake cikin yi sai ka kira ni.
Eh,
Nace maka na mance muna karatu, wallahi rubutun nake cikin yi.
na'am, na'am, na'am,
Mun sai yasa nace maka ban na ma mance da muna da karatu yau.
na'am.
Rubutun nake cikin yi. Yau to in an ban kado littafi ba yayi mu ga abin da na rubuta, in ka ji haushi kai ma rubuta.
Masha Allah. Littafi a masha Allah.
Yau rubuta. Eh, bi iznillahi, ƙwarai da gaske.
Allah ya sa Allah.
Yawa, saboda ka san saboda abin ya zama na kawai sai ka ga abin takaici an zamanto wani iri ma malam.
Mm,
Mutane sun yi nisa da karatu, sun bar kawai abu kawai kowane abu, saboda malamai sun zamanto yanzu bar da hiran mata a gaban ɗalibai ba abin da suke yi. Wata mata ta kira ni, wani namiji ya kira ni, wani kaza, ba za ku koya wa mutane komai ba, kawai hiran mata. Ɗalibi ya shiga masallaci a jahili, ya fita a jahili, ba abin da ya sani.
mm.
Allah ya sauƙi. Da haka magana ce guda ɗaya yadda ka faɗa sarki zaki, idan da gaske ne suna magana cewa ya gashi abin da bai zo a bakin annabi ba, suka zo suka lankaya shi a cikin sallah, sun yadda annabi bai yi ba, sahabbai bai yi ba, suka ce kuma za su yi, su ne kuma masu da'awan sunna.
Amin. Na'am. Sallallahu alaihi
Yana da kyau su fahimci wannan.
wasallam. Mm.
So bayan wannan sarki, abin da idan mun fahimci wannan, to mu dawo malaman da suka tafi cewan maulidi a gurinsu abu ne mai kyau sun rabu gida biyu. Sun rabu gida biyu. Wasu malamai daga cikinsu suna kallon Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba bid'a ba ne. Wannan su ne kashin farko. Wasu daga cikin malaman da suka yadda maulidin kuma suna kallon a maulidi bid'a ne, amma bid'a mai kyau, wanda suke da i'tiqadin bid'a ta rarrabu kenan.
Na'am.
Wanda suke da itikadin bid'a ta rarrabu. Wannan dalilin shine ya ba da dama a nan ne za su mutane masu cewa Shehu Ibrahim ya ce ba bid'a mara kyau, duk bid'a mummuna ne, ya ce ba bid'a mai kyau, duk bid'a mummuna ne, to a nan ne za su fahimci maganar Shehu radiyallahu anhu. Saboda Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a wajensa maulidi ba bid'a ba ne, sunna ce. Shehu Ibrahim haka yake kiran maulidi, ba bid'a bace.
Mm. Sunna.
Meye dalilin Shehu Ibrahim? Saboda Shehu Ibrahim in ya tashi zai yi maganar maulidi yakan ce Allah ya ce mana wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. Duk labarbarin manzanni ya Rasulullahi muna kissanta maka dan mu tabbatar da zuciyanka.
Mm.
Duk labarbarin manzanni muna kissanta maka dan mu tabbatar da zuciyanka.
Mm.
Annabi, muna kissanta maka labarbarin manzanni dan mu tabbatar da zuciyanka. To kaga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in an yi masa labarbarin annabawa don a tabbatar da zuciyansa, sai Shehu Ibrahim ya ce ashe mu ne a haƙu da kissanta mana labarin annabi don a tabbatar da zuciyarmu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga nan sai ya ciro maulidi. To shi Shehu Ibrahim duk abin da ya samo mai aya ko ya yi istinbadinsa daga hadisi, to Shehu Ibrahim wannan abun ba bid'a ba ne a gurinsa. Dan haka maulidi a gurin Shehu Ibrahim ba bid'a ba ne.
Insha Allah.
Amma a gurin malaman da suka tafi cewan Maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewan a wajen malaman da suka tafi suke ganin bid'a ya rabu gida biyu. Malaman da suke ganin bid'a ya rarrabu, wasu su ce gida biyu, wasu su ce gida biyar, zuwa hukunce hukuncen nan na shari'a. Daga cikin su akwai Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya yana da magana kamar yadda ya zo cikin Majmu'ul Fatawa nashi, ya zo cikin Ƙa'ida Jalila fi Tawassul wal Wasila, juz'i na 2 shafi na 28, yake cewa wa kullu bid'atin, duk wata bid'a, laysat wajiba wala mustahabba, in bata zamanto bid'a ce wacce take wajiba dole sai an yi ta ba, wala mustahabba, kuma bata zamanto bid'a ce da take da kyau ba, ya ce fahiya bid'atun sayyi'a, ta zamanto bid'a mummuna, wa hiya dalala, ita ce bid'ar bata da annabi yake magana.
Na'am.
Bittifaqil muslimina, Ibnu Taymiyya ya ce ta yanda musulmai duk sun yi ittifaqi.
To idan mun je cikin Majmu'ul Fatawa nashi, ya ƙara kawo a juz'i na 20, sai yake cewa qala Shafi'i, al-Imam Shafi'i ya ce al-bid'atu bid'atani, bid'a iri biyu ne in ji al-Imam Shafi'i, bid'atun khalafat kitaban wa sunnatan, bid'at da ta saba da alqur'ani, bid'at da ta saba da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ijma'an, ta saba da ijma'i, wa atharan, ta saba da athari, an ba'di ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga wasu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa hadhihi bid'atu dalala, wannan ta zama to bid'ar bata. To wannan tarifin yanzu, sarki zaki, nake so na Ibnu Taymiyya kafin mu karanta magana sa kan maulidi, bari mu ɗauke shi ne wani muƙarana. Kage ya ce al-Imam Shafi ya ce bid'a ta rabu gida biyu, bid'ar da ta saba da alqur'ani da sunna da ijma'i da athari daga wasu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dan Allah ɗauki sallah addu'a khatimul qur'ani da Usaimin ya ce da bakin sa ya ce annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Bayan ya ce annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, sai ya ce amma mu za mu yi. Ka fahimce ni, sarki zaki? Allah ya sa masu bisina kaga fahimta.
Na'am, eh.
To a nan idan mun ɗauki ta'arifin bid'a dala, bid'ar bata, wacce ce bid'ar bata? Ita ce bid'a daga wasu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi, ita ce wato bid'ar da ba a same ta, ba a samu wani abu daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka tabbatar wannan abin yana da kyau ba. Kaga ba a samu wannan addu'an katuma alqur'ani daga sahabbai ba, daga annabi. Dan haka ta zamanto mummunan bid'a. Ta zamanto mummunan bid'a. To dan haka idan mun dawo, sarki zaki, shi Ibnu Taymiyya da ya tashi magana akan maulidi, ya faɗa cikin Iktida'us Siratal Mustaqim, shafi na 297, ga abin da yake faɗa.
Na'am.
Sai ya ce fata'azimul maulidi, girmama Maulidin Manzon Allah, wattikhazuhu mausiman, da riƙan maulidi a mazaunin biki, qad yaf'aluhu ba'dun nasi, za a iya samun wasu daga cikin mutane su aikata, wa yakunu lahu fihi ajrun azim, za a iya samun lada a cikin aikata maulidi, lada kuma babba, li husni qasdihi, saboda kyakkyawan niyyar mai yin maulidin, wa ta'zimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da kuma yanda ya zamana mai maulidin yana girmama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu. Mm.
To kaga Ibnu Taymiyya a nan karara abin da yake gwada mana, ra'ayinsa ya fi karkata ga masu yin maulidi. Duk wani kauce-kauce da za a yi, a Ibnu Taymiyya bai yi kaza, bai yi kaza ba, maganar sawadiha karar take, ba kuma iya nan ne kadai yayi maganganun maulidi.
A cikin littafinsa ma shi bai kayyade cewa kamar a'a maulid sunan shi nan a bid'a bata ba ne kowane
A Ibnu Taymiyya ai ya watsar da salafiyawan yau, ya watsar da su. Shi a gurinsa Ibnu Taymiyya bid'a ta karkasu, akwai bid'a mai kyau, akwai bid'a mara kyau.
Mm, mm, mm.
Eh, wannan ya karkasu. Dama malamai kashi uku.
Bai tsaya kan kullu ba.
A bai tsaya kan ai bai to haba ibn, sai yasa na gaya ma wani sa'in abun kunya ne a danganta salafiyyar yau da Ibnu Taymiyya.
Eh. Okay.
Wallahi abun kunya ne salafiyyar yau a danganta ta da Ibnu Taymiyya, abun kunya ne, ya musu yawa ƙwarai da gaske. Duk yanda Ibnu Taymiyya ya zamanto ya samu shi zuzin nan, ya zamanto dai akwai maganganu masu abubuwa da malamai suka faɗa a kansa da irin kasancewansa.
Eh.
Duk wannan fitinan nasa da kake gani, wallahi tallahi ya girma a jingina shi da salafiyyar yau. In kana karanta littattafansa zaka ga kawai hauka suke yi, yayi gabar ne sun yi yamma, ba ma yi da ala, ya girme musu sosai.
Mm. Na'am.
Duk fa wannan shiriri can Ibnu Taymiyya, kuma ba sa kama Ibnu Taymiyya ya gurin da suke ganin, sai gurin da suke ganin cewa yayi daidai da biyan bukatansu. Gurin da ya sake kaulasan sai su ce kai namu ne, gurin da ya ce a yanka sai su ce kai namu ne. Amma duk gurin da kuma ya zama ne ya yi magana kamar na ilimi irin waɗannan, sai ka ji sun ce nawa Shekul Islam ai ba masumi ba ne, ya sake layi, mu sake shi.
Na'am, na'am, na'am.
Wannan yana daga cikin illansu. To don haka sarki zaki, babba abin da muke magana, yan uwa su kwantar da hankalinsu.
Mm.
Wanda zai yi maulidi ya yi maulidi, wanda ba zai yi maulidi ba to ka ja baki ka yi shiru. In an samu wasu sun yi wani abin da bai dace a wajen maulidi ba, to ba kai ba, ba kai kadai ba, mu ma muna faɗa da su.
Very good. Kai nake son ka maimaita sosai.
Misali,
Na'am.
Eh, in an samu waɗansu wanda suka yi abin da bai dace a wajen maulidi ba, ba su salafawa ba, mu ma muna faɗa da su, mu ma muna faɗa da su.
Eh. Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar me? Kamar a samu mutum, in mace ce a ce ta yi shigan banza, ga tsiraicinta ya fito, ga abubuwa, wannan kaga ya saba da koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Amma shin wannan abin da ta yi zai bata maulidin masu wanda suka zo kuma da kyakkyawan niyya? Ba zai bata maulidin su ba.
Na'am.
In an samu wasu daga cikin maza waɗanda suke zuwa su yi waɗansu abubuwan da bai dace ba, ko wani shaye-shaye ko wani abu ko gwamutsuwan maza da mata, irin waɗannan duka ya saba da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma fa aikin da suka yi muna kyamansa, amma bai bata mana maulidi ba. Bai bata mana maulidi ba. Daidai yake da barawan da ya shiga cikin masallaci yayi sallah, amma sai ya kwashe wayoyi da takalman mutane. Dan barawo ya je ya kwashe wayoyi da takalman mutane, yana fitowa ya ce sallah bata da kyau, ana satan takalmi a gurin. Yau abubuwan da yake faruwa su sun sani, su ji tsoron Allah. An sha faɗa daga bakin wasu daga cikin malaman su wahabiyawa cewan ana zuwa wajen tahajjudi ana samun barnar da ba daidai ba. Kai ma cikin dare a ce maka saurayi gandarere bai da aure ya fita, budurwa gandareriya ta fita bata da aure, kai ma ka san illa man rahima rabbi, sai wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar. Dole za a yi ta samun abubuwan da ba daidai ba. To wannan abubuwan da ba daidai din ba ya bata sallah? Su da suka yi ba daidai ba sai a ware su gefe, wanda suka zo da kyakkyawan niyya Allah ya ba su ladan niyyansu. Dan haka sai sa manzo Allah ya sa mana ka'ida wacce take magamiya. Manzo Allah ya ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Duk wani aiki da kaga an yi shi bin niyyati, niyya ce, wa innamal likulli imrin ma nawa. Dan haka magana ce guda ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sarki, ya babu wata ka'ida a cikin hadisi. Manzo Allah ya ce adibu auladakum ala thalasi khisalin, hubbi nabiyikum wa hubbi ali baiti wa qira'atil qur'an. Manzo Allah ya ce ku ladabtar da yayayanku akan abu guda uku. Abu na farko hubbi nabiyikum, san annabinku, wa hubbi ali baitihi, da san iyalan gidan annabi, wa qira'atil qur'ani, da karatun alqur'ani. Manzo Allah ya ce ku ladabtar da yara. Wanda baya maulidi muna tambayansa koya mana hanyar da nuna mana hanyar da ake koya san annabi. Manzo Allah ya ce ka koyar da yaranka akan san annabi da san iyalan gidan annabi da karatun alkur'ani. Ka nuna mana wata hanya kake bi don koyar da yaranka, don koyar da kowa ma san annabi. Amma da sharaɗi in ka nuna mana hanyar. Yawwa, afuwan sarki.
Eh, masha Allah.
Da sharaɗi idan mutum ya zo ya nuna mana hanyar, ya zama na hanyar annabi ya yi hanyar. Ya zama na annabi ya bi hanyar. Ya zama na annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi wannan hanyar da ya bi dan ya koya wa mutane. Annabi shi ya ce ka koyar da sansa da san iyalan gidansa da karatun alkur'ani. To wata hanya kake da shi na koyar da san annabi, na koyar da san iyalan gidan annabi, na koyar da karatun alkur'ani, wanda wannan hanyar manzan Allah ya yi, sahabban manzan Allah sun yi? Ka gaya mana.
Na'am, na'am.
Wata hanya ce? In babu sai mu ce maka kai ma dan bidi'a ne, amma mu kan alhamdulillah maulidi hanya ce na koyar da san annabi, na koyar da iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wa sallam, na koyar da san iyalan gidan annabi, na koyar da karatun alkur'ani. Wannan maulidi wannan hanya ce. Maulidi wannan hanya ce. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ma ake faɗa kullum. In ka je wajen maulidi, abubuwa ukun nan da annabi ya faɗa, sarki zaki, sai a wajen maulidi ake samun su.
Allahu akbar.
Sai a wajen maulidi. Wajen maulidi ne an zauna dan annabi, kaga ana koya ma san annabi. An zauna dan iyalan gidan annabi, dole za a yi wa, za a kira annabi, za a kira iyalansa. Sannan duk taron maulidi da ka sani kafin a fara shi sai an ce da Allah ina wanda su buɗe mana da karatun alkur'ani.
Haka.
Kaga san annabi ya haɗu, san iyalan gidan annabi ya haɗu, karatun alkur'ani ya haɗu. Kai kuma ka ɗauko duk wani taron ka, duk wani taron ka ka gani ko waɗannan abubuwa ukun za su haɗu. Yau duk taron da salafawa suke, in wa'azin ƙasa ne ka je, aka ce maka gashi sun hau mimbarin wa'azin ƙasa. In alaramma ya ja aya sai aka ce to ga wani nan ya hau, sai ya hau ya fara alaihi salatullahi summa salamu, za su ce nan gurin, nan gurin ba wannan taron ba ne, ba yaban annaba nan gurin, yi gaba. Wurgo ka za su yi akan mimbarin su, saboda ba su tanadi mimbarin dan a ambaci annabi ba. Amma mu maulidi in ka zo ka ce mana alaihi salatullahi summa salamu, zaka ga muna rangaji muna jin daɗi.
Masha.
In ka zo kana yaban iyalan gidan annabi zaka ga muna rangaji muna jin daɗi. In ka zo kana karatu alkur'ani zaka ga muna rangaji muna jin daɗi. A gurin maulidi ne kadai ake tara waɗannan abubuwan. Gurin maulidi ne.
To,
Amma su su ɗauko taron su su nuna mana ga wani ya yabi annabi, ga wani ya yabi iyalan gidan annabi, ga wani ya yi karatu alkur'ani, in ba maulidi ba su nuna yadda annabi ya faɗa a hadisi, a ladabtar da yara akan haka. Da haka mu abin da muke
In zan tuna shekaran da ya wuce an samu a ina Mun ga wasu suna munnan maulidi wanda aka Madina, kusa da kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. A ina ne? Sallallahu alaihi wasallam.
Ina gani mun zo muka nuna wannan bidiyo a nan, ga wasu suna munna. Sannan ga wannan shekara kuma na ga an turo mini bidiyo na Sudais, wanda shi ma yana maganan maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A sarki, barkaji.
Eh, eh, Na'am.
Wahabiya su yi haƙuri, zamanin su ya expire. Zamanin su ya expire.
Na'am.
Saudiya yanzu ba tasu bace.
Na'am.
Ko kaga wani malami ba wahabiya a Saudiya, kawai ana an dan bashi dan ya samu na cin tuwo ne. Amma Saudiya wallahi al'ana lam ta'ud mamlakatan lahu. Ba mamlakar su ba ne yanzu Saudiyatul Arabiyya, ba mamlakar wahabiya bace. Dalili shine bayan wannan abin da ka gani yanzu aka ga mutane nan ana ta biyan kuɗin umara, tafiya umaran maulidi. Mu man Allah yadda muna roƙo Allah, Allah ya bamu mu tafi mu je mu yi umara tare da manzo Allah. Ana ta biyan kuɗin umaran maulidi. Abin da zai baka mamaki, sarki.
Na'am.
Abin da zai baka mamaki. Last year sai ga masallacin Makka, haramin Makka, Sudais, da masallacin manzon Allah ranar Juma'a, ranar Rabiul Awwal, sai ga shi an hau maulidi sak, sai ga maulidi. Bal Sudais ma, kar ma ka ce ba maulidi ba ne, kila aka danna mana bidiyon sa, ya ce walidal huda fal kainatu diya'u wa famu zamani tabassumun wa sana'u.
To, bari mu
Wulidal huda, baitocin Ahmad Shauki, maulidi a haramin Makka, maulidi a haramin manzo Allah. Kai an barka nan kana gabzan tuwo, kana yan bidiya, yan bidiya. Duniya ta yi nisa ta baka, an bace maka. Ka so annabi da Allah, ka dangala wandon ka ba matsala, ka cika gemun ka ba matsala, amma gemu ba annabi iskanci ne. Dangala wando ba san annabi iskanci ne. Ka wurga, ka riƙe annabi. Gemun ka sai da manzo Allah yake zama ado, sai da san annabi yake zama ado. Dangala wandon ka sai da san annabi yake zama ado. Wallahi tallahi, duk ba gemu ba, in ka ga dama wallahi wallahi ka ciro ganyayyakin duniya ka sa a haɓanka saboda wai kai kana son ka tsaye da gemu. In baka sa annabi dan wuta ne kai, ba ruwan Allah da kai, sai ka so annabi. Sudais yana ya zo ya yi maulidi a masallacin Annabi, an yi maulidi. Danna mana bidiyon nan da Allah su ji. To kaji wannan baitukan Sayyidina Hassanu ba, wanda shi muke karanta a gurin maulidi: wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa akmalu minka lam talid nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u.
Mm. Na'am.
Yace wa ajmalu minka lam tara qattu aini, mai kyau irin ka ya rasulullahi, ido na bai taba ganin mai kyau irin ka ba. Wa ajmalu minka, wato kyakkyawa irin ka, lam talidin nisa'u, ba a samu wata mace da ta haifi kyakkyawa irin manzo Allah ba.
Sallallahu sallallahu
Yace khuliqta mubarra'an min kulli aibin, annabi an halicce ka mubarra'an, kana abun kubutarwa, min kulli aibin, daga dukkan aibi. Annabi baka ɗauke da aibi.
sallallahu
Ka annaka qad khuliqta kama tasha'u, kai ka ce annabi ka ce wa Allah, Allah ka yi ni yanda nake so.
sallallahu.
Kaman annabi ne ya gaya wa Allah, ya ce Allah ga yanda zaka yi ni, in ji sayyidina Hassan bin Sabit
Wannan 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 shine maulidin.
radiyallahu ta'ala anhu. Na'am,
Shekara ji nace wannan shine maulidin.
ya salam.
Wannan shine maulidin. Jama'a ku yi haƙuri, kamar networking shek.
Yawa yawa, sarki, afwan.
Wato wannan ita ce maulidi, wannan ita ce maulidin, shine maulidin shehi.
To me dama maulidi ba a faɗi annabi ba ne? Su ji tsoron Allah ya biya wan.
Na
Yanzu a ce ka abokan babanka sai su tare da yan uwanka su zo, ka yau mun zo mu tuna da babanka, mutumin kirki, mutumin kirki, babanka yayi kaza, yayi kaza, kai koyi da halinsa, babanka yayi kaza.
mm,
Akwai wanda ya sai ce bidiya ne?
mm,
Da wa suke gaba? Kawai sai an ce za a tare dan annabi sai ka fake ana haɗuwa maza da mata. Yi naka ba a haɗuwa maza da mata.
na'am.
Mu je mu zauna da mu da kai, ka ce ku zo ga maulidin da ba haɗuwa maza da mata, da Allah da annabi, mata daban maza daban, mu haɗu mu zauna. Nan in ka je ɗakin Ka'aba, ka je ɗakin Ka'aba, Ɗakin Ka'aba an ana ɗawafi, sarki zaki, akwai wani bambance wani mace da namiji ne? Ana bambance mace da namiji ne?
Sam.
Gwagwarmaya ake a gwamutsu. Inda wannan yana bata aiki, gwamutsuwan mace da namijin zai da bai bata wannan ba. A gwamutsu kuma ka san babban hatsarin ma a gurin faɗin namijin da ka gan shi ya shiga wannan gurin bai da wando.
Allahu akbar.
Ko wando bai da shi, kawai wannan dan farin kyallen in ka daura haramun ne ka sa wando. Zai iya bata maka aikinka.
Mm. Mm.
Zai iya bata maka aikinka, sai dai ka sa gashi kuma kana zagaye ɗakin Allah, kuma ga mata ka goge ta ta goge ka. Amma ba wani abu da yake zuwa kwakwalen mutane saboda me? A lokacin an tabbatar malam ana bautan Allah.
Bada. Mm.
To wajen maulidin manzo Allah in an ga waɗanda ba sa yin abu suke yin abu ba daidai ba, a hana su.
Haka.
Amma zuwa ba za mu yi Maulidin Manzon Allah ba, ana kaza, la ilaha illallah, an tafi an barka sayyadi. Na rantse da Allah wanda baya son annabi dan wuta ne. Na rantse da Allah duk wanda baya son annabi, wallahi allazi la ilaha illa huwa, ba wandan ka in ka ga dama ka bar shi a matsi matsi, in baka sa annabi dan wuta ne. Gemun ka in ka ga dama ka yi mai shampo ka tara shi duk gemukan duniya ara maka su zama naka, in baka sa annabi dan wuta ne. Ba abin da Allah zai da gemun ka da dangala wandan kan baka san annabi.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka mu muna faɗa kar a yaudari mutane. Yau Saudiya lamta muna da bi, ai za mu zo za mu yi karatu a fejin nan, za mu yi series ɗin tilka asharatun kamila ta'addancin wahabiya a fejin nan za mu yi.
Insha To.
Bari watan maulidi ya fita mu yi musu tilka asharatun kamila su ga har bidiyon shi shugaban ƙasarsa Waliyul Adi yanzu mai jiran gado.
Ma, eh.
Ya fito yi magana aka ce Abdul Wahab kar a canza manajinsa, ya ce a'a mu ba a fallanta mana mu ba Abdul Wahab ba, ba a fallanta mana ba. Ya ce shi ma in ya dawo yanzu zai gane abubuwa sun canza.
Wow. Mm.
Kuma ya fito ya yi magana ƙarara ya ce mun ɗaura ƙafan wando, mun sa ƙafan wando da duk wani wanda yake da alaƙa ta ta'addanci da yaƙi da ta'addanci. Don haka ya dinga kama su, ya dinga kama duk wani mai dogon gemu da yawo, zai ɗaga mutane sai ya kama shi sai gidan prison. Duk ya biya ɗaɗɗaure waɗannan masu ihun yanzu ba sa nan. Za ga yanzu an je kuma muna nan sarki zaki, Allah ya raya mu. Wallahi sai kaga an ce maka ƙasar Saudiya Arabi, Saudiya, ƙasar Saudiya ta na ba da hutu. A yanzu a ƙasashen musulmai na duniya, ƙasashen musulmai na duniya kusan guda 50 da ƙasashe huɗu ne fa ba su ba da hutun maulidi. Saudiya, Qatar, Kuwait, Dubai. Su waɗannan ne a cikin ƙasashen Gulf. Amma duk ƙasashen duniya da ka sani na musulmai, Indonesia, Malaysia, Iran, Pakistan, Afghanistan, Kazakhstan, Nigeria.
Allahu Akbar. Mm.
Dukkan misal kawai saboda kai ne dan na iya dan tura mutane wuta, kawai ka zo ka ce mutane duk wannan al'umma sun tafi wuta, kawai kai ne kawai kana nan sai Allah ya kwashe ka da kai da gemun ka da wandan ka ya saka aljanna ko? Yanzu kai kana ganin za a je lahira sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce mana ina wanda suke son annabi suka yi maulidi ku zo, sai mu zo. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala
Jama'a ku yi akwai network a gun Shak ne zai dawo yanzu. Malam Buhari mutum. To bismillah, Shak ya dawo.
Yawwa sarki ana ji na? Afuwan ko zan canza bari tunda dai za mu rufe program din ba da jimawa ba.
Yana jin.
Abin da nake faɗa shine yanzu sarki kana ganin in dai ma banda ba salafi yanda manzo Allah ya faɗa ya ce ya sifanta wahabiyawa ya ce sufahaul ahlami ne, wawaye ne a tunani.
Eh. Na.
Kaga mutum yana tunani yanzu kai kana ganin za a je lahira sai Allah ya kira ni, me yasa kai maulidi? Sai in ce Allah ai ne saboda san annabi da kuma murna da farin ciki na bani annabi da kai.
Na'am.
Ok, ni na sa ka kai maulidi, na ce ka so annabi, na ce ka nu ja gefe kai wuta. Sai a kira ba salafi, kai me yasa ba kai maulidi ba kake zagin maulidi? Allah ni ban ga ayar da ta ce a so annabi ba. Sun faɗa ai bidiyon malamin su yana nan.
Na'am. Mm.
Kuma ni ba wani maulidin da zan yi don in nuna farin ciki da annabi. Sai Allah ya ce to ka kyauta, je ka aljanna. Haba malam, ka san ko nonon jaka kake sha Allah ba zai maka haka ba.
Matsala. Na'am.
Allah ba zai yi haka ba. Kai ka san akasin haka ne zai faru.
Mm.
Ka san akasin haka ne zai faru. Da haka mu abin da muke gaya wa mutane, wanda ya ga zafin mu ya yi haƙuri, ko da a cikin salafawan ne ku yi haƙuri.
Mm. Mm.
Ku yi haƙuri. Amma abin da muke faɗa muna so ne mu ba burin mu ba a ce masoyan annabi sun rabu, burin mu a ce masoyan manzo Allah sun ƙaru.
Ku so annabi, ku so annabi, ku riƙe annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi allazi la ilaha illa huwa, aikin ka ba zai kuɓutar da kai ba.
Akbar.
Annabi ne ya faɗa a hadisi, ba wani wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. Kai an ce ka yi aiki, ka cika umarnin Allah, ka yi aiki, kar ka yi wasa. Allah ya ce ka yi sallah, ka yi, gaskiya ne, kar ka yi wasa. Allah ya ce ka yi zakka, ka yi, gaskiya ne, kar ka yi wasa. Allah ya ce ka yi hajji, ka yi. Allah ya ce ka yi azumi, ka yi. Duk abin da Allah da manzon Allah suka ce ka yi, ka yi. Fa ma atakumur rasulu fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abin da Allah ya bayar wa manzon Allah ya ce ba ku, ku karɓa ku riƙe. Abin da annabi ya ce kar ku yi, kar ku yi. Amma wallahi daga ran da ka ji cewan ka wadatu da aikinka ka bar annabi, ka tabbatar dan wuta ne kai. Eh, annabi shine kawai. La yudkhilu ahadan minkum amaluhu aljanna wala ana illa bi rahmatillah. Manzo Allah ya ce ba wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna ko da ni ne. Annabi ya ce sai da rahamar Allah. To waye rahamar Allah, sarki zaki?
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kana bata wa kanka lokaci, ka riƙe annabi kawai. Ka huta.
Na'am.
Yawwa.
To
Wannan mu magana ita ce ke yi. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu.
Amin shehina. Amin shehi.
Yau mun yi shimfiɗa, yau mun yi shimfiɗa kafin a zo mu ga a game za mu zo da shi kuma insha Allah.
Eh, na'am. Insha Allah. Yasa jama'a, don Allah ku yi haƙuri, yau shimfiɗa ne kawai. In Allah da sabon sati ranar Litinin ƙarfe 9 daidai, insha Allah shehi zai zo da za mu ci gaba da wannan series ne.
Bi iznillah.
Kun san shek karatutukansa series ne sosai. Wannan kuma za mu zo da shi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba bid'a ba ne. Ba bid'a ba ne. Insha Allah shine topic din in Allah ya yarda. To shan sha muna addu'a kenan.
Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Sallu ala nabi karim.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sarki, mun gode.
Mun gode sosai, Allah ya saka.
Sheikh Abul Fatai Sani Attijani kenan tare da mai girma Sarki Zaki a yayin da aka gabatar da zazzafan karatu game da sha'anin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda an ji yacce Sheikh Abul Fatai Sani Attijani kawo hujjoji da suke nuna cewa fa maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba bid'a dai ba ne ba. Hasali ma an ji yacce Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya zayyano cewa hutun maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama dukkanin ƙasashen duniya suna ba da hutun maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama a yanzu banda ƙasa huɗu, wanda kuma ya zayyano, an ji yacce ya zayyano ƙasashen ciki har da Saudiyya, wanda Saudiyya ma a yanzu haka su ma sun fara yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar in wata ya kama a mambarurrukan karatuttukansu, a mambarurrukan sallar Juma'a da sauran karatuttuka, za ka ji sun fito sun bayyana haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan wata tare da yi wa Annabi salati da sauran abubuwa wanda ake irin makamancinsu a wajen taron maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fatan mu a nan Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.